Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin wanda a yau insha Allahu za mu fara muku sabon littafi ne mai suna Hussein. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan shahararren littafin ya ƙunsa. Littafin Hussein, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Zaune yake a cikin mota ya buɗe murfin, ya zuro ƙafafuwansa ƙasa, hannunsa ɗauke da wayarsa yana dannawa. Zuwa can na ga ya kara wayar a kunne, da alama kira yayi. Ya ce, "Hello, ina ƙofar gidanku." Sai na ga ya ajiye wayar yana ci gaba da karkaɗa key ɗin motar. Ya sha wani mur, kai kana kallon sa ka san ba shi da fara'a. Sai wani ɗaga kai yake tare da murtuƙe fuska, sa'arsa ɗaya yana da haske, da ba ƙaramin muni zai yi ba, saboda sam ba shi da fara'a. Cikin yanga da yauƙi ta fito daga gate ɗin gidansu, kai tsaye wajen motarsa ta nufa, cikin fara'a ta ce, "Sannu da zuwa." A hankali ya ɗago ya kalle ta cikin isa da miskilanci. Ya ce, "Yauwa," yana sake tamke fuska. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka zo mu shiga daga ciki mana." Da sauri ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kin ga Zainab, ba wannan ya kawo ni ba. Kin san ba don Hajiya ta takura na zo na ganki ba, babu abin da zai kawo ni, don haka ki iya takunki." A sanye ta ce, "Amma Yaya Hussein, menene matsalata a nan, ko don kawai na ce ina son ka?" Ya ce, "I, ita ce babbar matsalar ki." Yana gama faɗa ya ja murfin motar sai rufe. Ba don ta matsa ba sai ya buge ta. Yau motar saki ya bar gurin da gudu. Bin motar ta yi da kallo kafin ta ja numfashi cike da ƙaunar ɗan uwan nata. Ta bar gurin tana waiwayen motarsa. Kai tsaye gidansu ya wuce, yana zuwa ya hon. Mai gadi ya buɗe masa, ya zura hancin motarsa ciki. Guri ya samu ya yi fakin tare da fitowa ya nufi ciki. Hajiya zaune a falo ya shigo. Kai tsaye kujerar da take zaune ya je ya zauna kusa da ita, cikin murmushi ta shafa kansa. "My son, ka dawo, da fatan dai kun daidaita." Ɗan tura baki ya yi gaba da ɗaga gira irin na 'ya'yan gata. Ya ce, "No mom, wannan yarinyar fa bata yi tsari da ra'ayina ba. Kawai ki haƙura, zan sami daidai da ra'ayina." Ta ce, "Haba my son, menene matsalar Zainab? Yarinya natsatsiya ga tarbiyya. Kai dai kullum zaka sami daidai da ra'ayinka kuma har yanzu shiru." Zai yi magana ƙanwarsa Fatima ta ce, "Rabu da shi mom, kullum maganar sa kenan. Ina ga fa baya son auren ne kawai. Bari na zo na riga su sai mu ga tsiyar kuma. Ya girme ni da kusan shekaru 15." Da sauri ya katse ta cikin ɗaura fuska ya ce, "Wallahi ki kiyaye ni kafin yanzu ki sha duka. Kin raina ni ko ni sa'anki ne?" Ta taɓa baki da cewa, "Ni ina ruwana? Kar ka yi ba sai ka yi ta zama ba." Kanta yayi da duka, da sauri ta tashi ta ruga sama tana masa dariya. Sosai ya shaƙa da hakan ya ce, "Mom, kina ganin yadda yarinyar nan ta raina ni ko?" Ta ce, "Bari da ita. Yanzu dai ya maganar Zainab?" Ya ce, "Mom, mu bar wannan maganar, ni zan kawo muku wacce ta yi daidai da ra'ayina." Hajiya ta kalle sa ta ce, "To Allah ya sa haka dai." Ya ce, "Hakan ne ma, domin ni matar da zan aura sai kowa ya yi mamakin ta." Hajiya ta ce, "Hussein, ba dai cika baki ba, kar a zo a yi zaɓen tumun dare." Ya ce, "Haba mom, fatan alkhairi dai." Murmushi ta yi ta ce, "A kullum muna cikin yi muku Hussein." Kamar mai tunani ya ce kamar mai tunani ta ce, "Kai, amma na fi mance da ɗauko Hafsat, kuma kai na ce zan aika." Hussein wanda har ya fara danna wayarsa ya ce, "Haba mom, wace ce kuma hakan?" Ta ce, "Ba na son shashancin banza, har ka mance da Hassu 'yar wajen Baba ƙarami da ke ƙauye?" Da sauri ya zaro ido kamar za su faɗo ya ce, "Haba mom, yanzu saboda Allah a rasa wanda zai je ɗauko wannan mahaukaciyar yarinyar sai ni, bayan ga direba?" Ta ce, "To ba direban da za shi. Ka san dai Baba ƙarami da faɗa, idan ba kai ka je ba haka zai dinga mita, ka sani." Kallon mom yayi zai magana ta ce, "Kar ka ce komai, ka je ka ɗauko ta." Duka tafiyar ba ta fi awa guda ba zuwa Kujama. Ba dan ya so ba haka ya tashi tare da mata sallama, yana tafe a mota yana tunani. Sarai ya san halin yarinyar, ba ta da hankali sosai. Matsalar ta ɗaya ita da aljanunta, domin tana da aljanu abin tashin hankalin, babu abin da Hussein ya fi tsoro irin aljanu. Haka yana tafe yana tunani har ya kai Kujama. Kai tsaye gidan su Hassi ya nufa, kafin ya kai ya hango wasu matasan mata biyu suna faɗa. Fakin ya yi tare da fitowa yana masifa, "Ke ke ke, ba za ku bari ba?" Wacce ke kimar ɗayar da alama ta fi ƙarfi da rashin kunya ta taso da cewa, "To malam, ina ruwanka? Sa ido, sana'ar banza.
Ƙarasowa ya cike da bala'i ya ce, "Ke wa kike faɗa magana?" Ɗaga hannu yayi zai mare ta. Aida ta kurma wani uban ihu, tuni jikinsa ya fara rawa. Wani mutum ne ya ƙaraso da gudu, sai da ya iso gurin Hussein ya gane ashe Baba Ƙarami ne. Ita kuwa yarinyar nan tana ganin sa ta ƙara sautin kukanta, ta ce, "Baba Ƙarami, ka ga wannan mutumin ko?" Cike da masifa ya juyo yana cewa, "Wani mutumin?" Sai ganin Hussein ya yi tsaye kansa yana mazurai, ya ƙara buɗe ido yayi ya ce, "Wa nake gani kamar Usaini?" Da sauri bakinsa na ɗan rawa ya ce, "I, Baba Ƙarami, ni ne." Baba Ƙarami ya fara tafa hannu ya ce, "Iye Usaini, kai ne kake mugun bugun Hassu? Yanzu Hussein, Hassun kake bugu?" Hussein a ransa ya ce, "Ku ji wannan tsohon, kamar ya ji an ce na dake ta." Bai sani ba ashe maganar zuci ta fito fili. Sai ji yayi Baba Ƙarami na salati ya ce, "I lalle Usaini ka girma. Ni kake faɗa magana? I lalle wuyanka yayi kauri." Girgiza kai yayi da shafa sumar kansa yayi tare da faɗin, "Matsala." Muryar Hassu tana cewa, "Baba, wai daman wannan ne yaya Usaini?" Ya ce, "Shi ne fa, baki ga ya kawo girma ba abin da yake faɗa mini?" Turo baki ta ce, "Baba, dama ka ce zai zo mu tafi binni. Bari na ruga gida. Iya ta haɗa min kayana a leda." Kafin ya bata amsa tuni har ta sa gudu har tana take ƙafar Hussein saboda sauri. Ina ta sani, ita dai ta yi gaba da gudu. Da sauri ya janye ƙafarsa yana gogewa da faɗin, "Wash, kai, yarinyar nan ba ta da hankali fa." Baba Ƙarami ya tasa shi gaba har gida. Suna isa ƙofar gidan sai ga Hassu ta fito da leda hannunta da tsummokaran kayanta ta ce, "Mu tafi." Daga Hussein har Baba Ƙarami suka bi ta da kallo. To masu sauraro, don Allah kar a manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.